To fa, assalamu alaikum. Shin wai menene yake faruwa game da tashin canji a cikin wannan ƙasa ta Libya? Yau idan kana da dinar 100, baka isa ka sama ma iyayenka 10,000 faransefa ba ka tura musu. Shin wai menene yake faruwa? Idan muka yi waiwayen baya, muka ɗan koma watannin baya ko shekarun baya ko kwanakin baya, za mu ga cewa canji ba haka yake ba. Idan muka ɗauka tun daga shekara ta 2013 zuwa kafin 16 ko kuma mu ce 15, da canji ba haka yake ba, daga dinar 30 ko kuma dinar 40. Amma zuwa shekara ta 2018, 19, cikin waɗannan shekaru akwai wata shekara ma da canji ya taɓa kaiwa har dinar 200. Idan kana da jine 200 ne zaka samu jika 10 sefa ka tura ma iyayenka. Sai dai wani hanzari ba gudu ba jama'a. Muna mai farin cikin sanar da ku cewa shahararren kamfanin namu na Al'awwal kamfani ne wanda yake bada magani na gargajiya, magani mai albarka. Wannan kamfanin kun shi mu kwana biyu da dama shiru, ba wani labarin mu. To muna nan muna ta ƙoƙari ne na ganin cewa mun ƙirƙiro abubuwa da dama na ci gaba domin ku, wanda za ku sha ku samu lafiya da ikon Allahu subhanahu ta'ala. Da haka jama'a maza da mata, muna mai farin cikin sanar da ku cewa wannan kamfanin namu mun sake sabunta shi, mun jaddada abubuwa da dama daga cikin shi. Daga farko, tun daga tashi Al'awwal, mun sauya wannan suna, mun koma kamfani na Al'ashab, Addawa'ul Ashab. Zaka ga shi yana da rubutu na Larabci, tun kama daga wanda yake da matsala na infection, fitar da farin ruwa, ko mace ko kuma namiji, tun kama daga wanda yake da matsalar kankancewan gaba, waɗanda suke da matsala na yawan yin istimna'i yana haifar musu da matsaltsalu da damuwoyi da dama a rayuwarsu. Kuma akwai mu da maganganun ku kala-kala daban-daban. Wanda yake da matsala ta ɗaukewar sha'awa, zaka ji baka da wani sha'awa ko ɗai a rayuwanka, to kai ma akwai maganin da zamu baka, ba wanda zai ƙirƙiro maka sha'awa ba, sai dai magani wanda zai dawo maka da ingantattan lafiyarka. Da haka jama'a, muna da farin cikin sanar da ku cewa maganganu dai ne akwai su dai kala-kala da dama. Duk maganin da kake buƙata daga cikin su zaka iya kai muna magana, tun kama daga ɓangaren abin da ya shafi zafi, rashin cin abinci, mutum ka je ba haya da ƙyar kake iya kai wannan ba hayan naka, ko ka ji kana ganin farin ruwa na fita ta gabanka, ko ka je kana fitsari kana ganin jini, ko kana jin ciwo da dai sauransu. Waɗannan matsaltsalu duka za ka iya ɗaukar waɗanga lambobi namu, ga sunan guda biyu ko kuma mu ce muku guda uku. Ko a Nijar kake, a Libya, Misrata, Tripoli, ko a wani gari kake a cikin faɗin ƙasashen da na zayyano muku, to ka ɗauki waɗanga lambobin namu ku yi magana. Insha Allahu ta'ala duk abin da kuke buƙata za ku samu a kamfani na Addawa'ul Ashab haɗin gwiwa da kamfani na Al'awwal. Akwai mutane da dama da suke danganta wannan tashin canji da wata matsala sabuwa da ta fuskanto a cikin wannan ƙasa ta Libya. Zan ɗan ba ku sata amsoshi kaɗan, ku saurara da kyau ku ji wannan bayanin. A cikin wannan watan mun samu labarin cewa hukumomi na cikin wannan ƙasa da kuma waɗanda suke kula da ɓangaren abin da ya shafi banki, masaruf kenan, sun fitar da sanarwa cewa a ƙarshen wanga wata da muke, Mars, yau yana da kwana 12, a ƙarshen shi zuwa ranar 30 gare shi, dinar 50 za ta daina aiki a cikin wannan ƙasa ta Libya. Mun yi ta bincike domin mu samo menene musabbabin haka. To kamar yadda muke samun labarai, ba kowane labari ne dama ake rubutawa ba, sai dai waɗanda suke da ahbar za su iya gaya maka. Sun ce wannan tsohon na baya dama tare yake da Rasha. Rasha ta sama mishi da wani ya ake cewa, kamar wata mashin wacce take buga kuɗi dinar 50 50. Ya sa a mutanen da suke a wancan yanki ba su da wata matsala ta rayuwa. Idan ka je Masar, ko nawa gare ka a cikin kwantunka, in dai kana buƙatar su za ka samu. Ya koma ya shiga a cikin garuruwa, duk inda in dai bisa hanya ne kana da gida bene, in dai kan hanya na a cikin gari ne, gidan nan babban gida ne, to za a fidda kuɗi na cikin ƙasa a gyara maka wannan gidan, a sabunta shi saboda wannan yankin ya koma sabo, da dai abubuwa da dama waɗanda suka dangantaka da harka na siyasa. To da ya zan cewa Libya dai ƙasa guda ce, ko da kowa ya kama yankin shi, tana nan sunanta Libya. Sannan kuma wanga gari da muke a cikin shi, Tripoli, shine capital, shine yake da izinin ya sayya, ya canza kaza, ya gayyara kaza, ya sa kaza, ya sa kaza. To shi yasa prime minister na cikin wanga yanki sai suka kawo wani sabon salo na cewa za a gayyara waɗannan kuɗi, a daina aiki da su. Amma akwai wani kuskus da muke ji da gefe, an ce waɗannan dinar hamsinat kuɗi ne masu daraja masu kuma girma, za ka iya ka aje ko 100,000 ne ba tare da kowa ya san cewa akwai mahaukatan kuɗi gare ka ba. To akwai mutane da dama da suka ɓoye kuɗi a gida, sun ƙi su kai kuɗaɗe a banki. To sai ake fitowa lokaci zuwa lokaci ana musu barazana na cewa za a daina aiki da dinar 50. Idan aka yi watan barazana, dole ne kai kuɗin da ka kimshe a gida za ka fiddo su Ka kawo su masaraf. Ta haka jama'a, mutane da dama suna danganta wannan alaƙa na daina amsar 50 da an kai, saboda idan ka je kai tamayo ko wurin masu ture akan dinar 45 ne za a buga maka. Ta koma harkan ma ta ciwa-ciwa ta kuɗi da ruwa. A kwanakin baya canji abin da yake dinar 110, 12, 13, haka dai da sauransu. Amma yanzu da nake muku magana, a cikin kwanan nan canji abin da yake dinar 130, wani wuri ma har da shidda, kai wasu ma suna ƙoƙarin su kai shi ma 150 ma. Shin menene yake faruwa? A zahirin gaskiya akwai laihi kaɗan daga cikin mutanenmu masu turan kuɗi. To magana na gaskiya jama'a, a game da wata matsala, akwai matsala na masaruf wanda su 'yan canjinmu da muke da su ba sa da ƙarfin da suke zuwa nafsar ƙasar, ita ƙasar da suke cikin, misali ƙasar Libya kenan, ta canza musu kuɗi ta ba su dolar kamar yadda ya kamata domin su su yi muna canji. Ba sa da wannan ƙarfi kuma ba sa da wannan mutuncin da za su samu wannan abu. Sai kuma abu na gaba, akwai da yawa daga cikin su waɗanda wannan harkar canjin kaɗai suka dogara da shi, sai dai su karɓi kuɗinka, abin da za su ci, abin da za su sha, abin da za su duk wata rayuwa ta su a cikin harkar postan nan. To shi yasa kake ganin wani bi abin akwai zalunci a cikin shi, shi yasa mutane suke fitowa su yi magana. Magana na gaskiya, 'yan postan mu suna da laifi kashi 40 cikin 100, kashi 60 ɗin kuma yana da hukumar ƙasa. Don haka jama'a, ni shawara ta da kuma kira da babban murya zuwa ga duk wani ɗan Nijar da yake a cikin wannan ƙasa ta Libya. A duk lokacin da kaga canji yayi tsada, ya hau sama, to kar ka wahal da kanka, ka ta'aba kanka in ba maudu'a ta zo ma dole dole ba na ka tura kuɗi gida. To waɗannan kuɗin naka ka mitittile su, ka sa su a cikin leda, ka gina rami ka aje. A duk lokacin da canji ya sauƙi sai ka je ka tura. Duk yadda za mu zo wa muna hamtar baki, muna kuwa, muna magana, ba za ta taɓa sauya zani ba. Tana nan jiya yau, saboda da dama da suke waɗannan harkoki da wannan harkar ce suka dogara, da ita suke ce, da ita suke sha, da ita suke sutura, da ita suke kula da iyalansu, komai da komai daga cikin wannan canjin ne. Idan sun zo sun saro abu dinar 5, to dole ne su saida su dinar nawa? Dinar 20, saboda suna da bukatu da dama da suka sa wa rayuwarsu. Mu ba za mu iya ce muku ba fakat wannan abubuwan mutane suna zalunta al'umma ba da dai sauransu, amma shawara ta zuwa gare ku 'yan ƙasa na talakawa irina, a duk lokacin da ka ji canji ya yi tsada, to kai a nan ma zan ɗan yi faɗa kaɗan. Kai kana a cikin Libya ka kai shekara 2 ko kuma shekara 3, a ce baka da kuɗi gida a jaba wanda idan ana da buƙatar jika 10 gare ka ko jika 5 ba da za ka yi amfani, to kai me ya amfani ka a cikin ƙasar Libya? Nan na sa zafi kuma na yi faɗa. Idan ka ji ciwo, to ka zamo namci, ka aje wa kanka da kanka kuɗi, kar ka bushasantar da su ga hanyar banza. Ka tara kuɗi, ka nemi kuɗi ɗan lami, ka aje su. Idan ka ji an cewa ne, to wallahi ba banza ba. Dan haka ku tashi ku nemi kuɗi. A duk lokacin da canji ya sauƙi, ku tura kuɗaɗen ku gida a ajiye muku, ku sai kadarori, ku sai wani abu mai amfani wanda zai amfana rayuwarku. Duk lokacin da aka ce canji yayi tsada, to kana da kuɗin da za idan kai kake ɗaukar nauyin iyayenka ko abin da shafi haka, to kana da kuɗi a hannunka a gida waɗanda zaka tura wa iyayen nan naka domin su yi alfahari kuma su biya buƙatan nan tasu da suke so. Ba sai ka zo nan ka addabi mutane ba da cewa a yi magana yan poste sun rage kaza, sun rage kaza, sun ƙara kaza, kaza yayi kaza ba. Kara masa sure yara sun ce ba su cin tuwo sai an samiya. Mai magana Al'amin Ali dan talaka, ikon Allah.